Wata uwa da 'ya'yanta biyar sun baƙunci lahira bayan cin ɗanwake a garin Karkari da ke ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano. Waɗanda suka rasu sun haɗa da Alhakatu Abdulkarim da 'ya'yanta biyar, waɗanda suka haɗa da Bashir Abdulkarim da Firdausi Abdulkarim da Hafsat Abdulkarim da Usman Abdulkarim da kuma Jamilu Abdulkarim. Wani mazaunin garin mai suna Garba Muhammad ya shaidawa Aminiya cewa yayin da ake ciki na fatara da yunwa ya sanya marigayiyar yin amfani da wani ajiyayyen garin goro wajen dafa ɗan wake da suka ci tare da iyalanta, sai dai daga cin ɗan waken ciwon ciki ya murɗe da su, inda daga bisani suka rasu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce bayan lamarin ya faru an garzaya da mutanen babban asibitin Gwarzo, inda likitoci suka tabbatar da rasuwarsu. Kiyawa ya ce tuni rundunar ta fara bincike kan lamarin.